Ce shika-shikan musulunci guda uku ne. To kaga wani zai iya kalmar shahada ce inna lillahi wa inna ilaihi. Kaji sun ma cire guda biyu, shika-shikan musuluncin nan guda biyar sun ma cire biyu, yanzu sun ce babu su. Saurara ka ji. Ai guda biyar ɗin da malamai suka kawo suka ce shika-shikan musulunci ne, wanda suka kawo Alaramma, na farko sun kawo kalmar shahada ko? Sannan sai suka kawo sallah, sai suka kawo zakka, sai suka kawo azumi, sai aikin hajji. Su ne ƙwara biyar da suka kawo ko? To daga cikin shika-shikan musulunci suka ce wannan su ne shika-shikan musulunci. To akwai manyan abubuwa ba mu ji sun kawo su ba. Na farko, biyayya ga uwa da uba, ba su kawo shi cikin shika-shikan musulunci ba. Shi kuma Allah da ya fara fidda kanshi ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidayni ihsana. Ya ce uwa da uba ake tuta musu, ya ba ka kawo su a nan ba? Sannan ɗungurin aure wanda shi zai sa ma kai ka zo duniya, a cikin shika-shikan musulunci ya aka yi ba su sa batun aure ba? Shin musulunci yana yi na shan giya? Mutum ya sha giya, ya zina, ya ƙarya, ya sata, ya caca. To duk ba su ce wannan abu a basu yana cikin shika-shikan musulunci ba. Eh, don haka kitso ne suka yi da kwarkwata. Kuma sai a ce duk malaman duniya sun yi ittifaki kan wannan magana. To ya kai ni ba a wuri na ittifaki ba, ko ni ba malami ba ne? Na ma haddace Qur'ani. An dai zaɓi kawai da aka zaɓa aka ce su suka yi ittifaki. Ni ai ba a yi magana ba. Sannan malamai dubu nawa ne ba a yi magana da su ba, sannan ma ba a haye su ba. Sannan wasu kuma sun riga sun rasu, kamar sahabban manzon Allah. Kan sahabban manzon Allah sanda suke ake rubuta littattafan nan a ce an yi ittifaki, sahabbai gaba ɗaya sun rasu aka yi abu, ba a je wurin su suka yi ittifaki ba. To sannan ittifaki na ƙarshe a je wurin annabi ya yi ittifaki, ba a je wurin shi ba. Kawai sai a ware wasu haka kawai a naɗa masu rauni a ce wasu sun yi ittifaki. Suka yi ittifaki ina? Ko kuma wani hukunci a ce to nan wurin malamai ai sun yi saɓani, to su buga mana, ina ruwana? Waya malamai sun yi saɓani kawai na abu mu ji sun yi buge-buge, ana ba doka Allah bace. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce walau kanu, da sun kasance, yu'minuna billahi, suna yin imani da Allah, wan nabi, da annabi Muhammad, wa ma unzila ilayhi, da abin da aka saukarwa manzon Allah, mattakhazuhum awliya, da ba su riki waɗancan kafiran a matsayin masoya ba. Walakinna kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Muna fata Allah shi kara mana nasara, lafiya mana dukkanin kurakuran mu. Bari mu gangara alarma wurin masu kiran waya. Barka da shigowa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, in ba manta ba, satin da ya wuce an girgiza masussuka a masallacin nan. Malam Yusuf kuma ya girgizu fa. A satin nan kiraye-kiraye da na samu, Allah ya yi yawa da su. Amin. Kiraye-kiraye da na samu, Allah ya yawa da su. Kuma ya girgizu. Kuma Malam Yusuf, na ga maka na sa kafan wando ɗaya da shi. Wato abin da yake ban mamaki da 'yan uwa mafi yawa da yawa daga cikinsu, wai su abin da yake addini a wajensu, ni a tunanina, kafin su kai wa addini difa'i sai an taba shehi, ko sai an taba Shehi Ibrahim, ko sai an taba Shehu Tijjani, shi a nan yake gani wai aka taba shi. To ni wannan fahimtar ban fahimce shi ba a addini. A Malam Yusuf, ban fahimce shi ba wannan. Kuma wannan ba shine fahimtar Shehu Tijjani ba, wannan ba shine fahimtar Shehu Ibrahim ba. Malam Yusuf, Shehu Ibrahim fa, kaga wannan kabdun nan, Suna waye? Suna nai Muhammadu. Akan kabdu fa littafi sukutum ya rubuta. Akan kabdu littafi sukutum Shehu Ibrahim ya rubuta akan ya tabbatar da sunnan manzan Allah. Amma wai yanzu kai kana tunani cewa a wajen ka taba addini shine taba Shehu Ibrahim. Yanzu wannan shine fahimtar Shehu Ibrahim, wanda zai rubuta littafi sukutum saboda kabdu, shine fahimtar Shehu Tijjani? Shehu Tijjani da ya ce mana iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa in wafaqa fa khuzuhu wa in halafa fatrukuhu. Wannan zancen Abil Abbas ne. Yace idan kun ji an ce muku ni Shehu Tijjani na ce muku wani abu, to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Malam, kai ka taba ji magana mai daɗi irin wannan? Wannan fa shine matafiyar shugabanni. Me to mizanin shari'a? Shine Qur'ani, shine hadisin manzon Allah. Ma'ana in na yi magana to ku auna shi da kitabu wa sunna. In yayi daidai da kitabu wa sunna to ku riƙe shi. In bai yi daidai da kitabu wa sunna ba, Shehu Tijjani ya ce to fatrukuhu, ku bar shi. Kaji adalci. To yanzu da Shehu Tijjani zai yadda wani mutum ya zo ya ce maka duk hadisan manzan Allah karya ne? Wani akramakallahu, wannan mutum fa muna zaman lafiya da shi. Zaman lafiya? Allah ya sine wa irin wannan zaman lafiya. Zaman lafiyar da za a rusa sunnan manzan Allah kaf, ka ce wai muna zaman lafiya da shi. Ba ma buƙatar wannan zaman lafiya. Allah ya sine mata. Ina zaman lafiya lokacin da aka ce Buhari makaryaci ne? Ina zaman lafiya lokacin da aka ce Muslim makaryaci ne? Yanzu da Allah ku duba, yanzu ya ce duk duniya an yi ittifaki kamar yadda ya faɗa din, cika-cikan musulunci guda biyar ne. Ya ce bai yadda ba. Dala yanzu wannan musulmi ne? Kala Kato ba musulmi ba ne. Ɗan tasi ne ba musulmi. Sunan da ba sa son shi ne akidar su, karya suke wai su raba kansu da Qur'ani, sai ta ai su Qur'ani ne. Ina ka gamu da Qur'ani? A kai sunan ka ɗan tasiri ne kawai, malam, jeka kawai. Yawa, kar ka yi wa wani barazana wacce kawai kai Qur'aniyun. Me ya hada ka da Qur'ani? Wanda ya gamu da Qur'ani yana tare da hadi. Wai ka ji fa, kai masu suka ɗan iska ne fa. Wai shi me yasa ba a zo wajensa ba? Wai ko shi ba malami ba ne ya haddace Qur'ani? Lokacin da aka rubuta Buhari ba a haifi ubansa ba fa. Ba a haifi uban ubansa ba fa. Ka gane ko? Sai mun ƙirga kakanninsa kusan 50 ko 30 fa ba a haife su ba fa. Wai ba a zo wajensa an nemi ittifaki ba. Wai ko shi ba malami ba ne? Kai ka san daga nan mutumin nan ba ƙaramin shagen gardi ba ne. Ka san in gardi ya koshi, wala wanda bai gardanta ba bai more ba. Gardi idan ya koshi, ka san abin da ke kirarin gardi? Gardi mai gardama zai shiga wuta. Gardi mai gardama in zai shiga aljanna wai. To mu dawo karatu. Shi yasa topic din karatu, shin dan tasi ne Kala Kato su ce ma Qur'aniyun din musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Shi yau za mu tabbatar ba alaka tsakanin ɗan tasi ne da musulunci, ba alaka tsakanin Kala Kato da musulunci, ba alaka tsakanin Qur'aniyun. Wato wannan sunaye ba kamar sunaye da ɗan izala suka yi can ambaton kansu ne ba, kar ya rudar da kai. Ka gane ko? A izala ba wahabiye, Ahlus sunna, ko ba haka ba ne? Ba duk sun kira kansu ba? To ina addini a wajen? Inna dina inda Allahi al-islam. Ka gane ko? Saboda haka duk ittisabi da muke yi da ɗarika ko mazahaba ko loluwar zancen shine musulunci. Lokacin da aka taba musulunci, ɗarika ba inda zai saya. Kun fahimci zancen? Lokacin da aka rusa turakun musulunci, Ɗariƙa ba inda zai saya. Yau shine za mu fito da karatun daki-daki. Me manzon Allah ya ce? Buniya islam ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawmu Ramadan wa hajju baitillahi liman istata ilaihi sabila. Wannan shine cika-cikan musulunci. Duk wanda bai yadda da wannan ba kafiri ne. Kun fahimci zancen? Duk wanda bai yadda da wannan ba kafiri ne, ba musulmi ba ne. Kaga yanzu kuma masu suka da bakinsa ya ce shi bai yadda ba, cika cikan musulunci a wajensa guda uku ne. Kun fahimci zancen? To abin da yake akwai da abin da yasa ba zai yadda ba, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah, wanda yake ita ce ra'asul, shine kai na gaba ɗaya addinin, babu shi a nassun Qur'ani. Kun fahimci zancen? Daga Bakara hannasi ba inda zaka samu ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah. To ina musulun za ta ce? Ka duba, saboda shi addini da a wajensa ra'ayinsa ne. Wai to me yasa ba sa bin iyaye wai a cika-cikan musulunci ba? Wai me yasa ba a sa aure a cika-cikan musulunci ba? Eh, da kiki akramakallahu. Shi addinin ya ɗauka kawai ra'ayinsa ne, abinda kwakwalwarsa na majina ya bashi shine addini. To saboda haka yan uwa musulmi, abinda addini yake nunawa shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqami sala wa ita'i zakka wa sawmi Ramadan wa hajji baitillahi liman istata ilayhi. Da zo mun karanta kissar sallah. Na farko tukunnan dai mu dawo kan tauhidi din. Kaga shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah, wannan idan bai tabbata a gurin mutum ba, in kayi sallah aikin banza kayi, in kayi azumi aikin banza kayi, in kayi hajji aikin banza kayi, idan kayi azumi aikin banza kayi. Wayannan abubuwan ba za su tabbata ya zamanto kayi ka more shi ba sai ka tabbatar da kalmar shahada. Idan ba ku fahimta ba, yanzu Kirista ya zo zai ce zai musulunta, ce masa za ya je kama sallah? Ce masa za ya je ya yi azumi? A'a, za a ce to bari a lakkana masa kalman shahada. Wannan shine farko, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Duk sahabbai a haka suka musulunta. Kun fahimci zancen? To idan wannan mutum ya zo ya karmi kalmar shahada, shine za a ce to in ya balaga ya je ya yi wankan janaba. Za mu dawo wankan janaba ma ya karya tashi. Duk za mu sa ga karatun ana. Zakka ya karya tashi. Sallah, ya ce a cikin Kur'ani ne ya samu rakoyin Kur'ani 17. Wai ina ya haɗo rakoyin? Wakimu salata watu zakka warka umma arraki'ina. To an samu raka'a guda ɗaya. To ni tambaya na masu suka, to ita wakimu salata wa atu zaka shine raka, shi ma raka'a ɗaya. To wannan raka'a na azahar ne ko la'asar ne ko na magariba ne ko na isha'i ne ko na asubahi ne? Shine tambaya. A haka ya irga ayoyi guda 17, wai a nan ne aka samu rakoyi 17. Ƙasar raka 17, azahar huɗu ko la'asar huɗu, an samu nawa? Isha'i huɗu, nawa? 12. To magariba uku, asubahi biyu, 17 ya cika. To wai wannan ɗin ya samo su a cikin ƙur'ani, saboda Allah ya ce wa kimu salata wato zaka warka umma arraki'ina. Kun fahimci zancen ko? To an samu raka'a ɗaya kenan. To kaga ai dole za mu yi masa tambaya ai ko? Ita wa kimu salata wato zaka a rakan azahar take ko ba haka ba? Ko a raka'ar la'asar yake, ko a magariba, ko a isha'i, ko a subahi? To dala yanzu wannan idan ka bi In ka hau motar masu suka, a wani tasha zai sauke ka? Ke zo a haka za a ce za a yi sallah? Ka ce kawai ka kira, kuma maganar raka ake a wajen matukunan ka dawo da Allah ce wa aqimu salata, cewa yayi fa ku sayar da sallah. Allah ya ce fa ku sayar da sallah, bai ce fa raka ba fa, ba sunan raka a wajen ba. Allah ya ce kawai wa aqimu salata, ku sayar da sallah, wato zakka, ku ba da zakka. To ina maganar raka'a ma ta fito a wajen, balle kai mana lissafin rakoyi ne. Sannan shine dama ni na yi masa ta yi mukabala in ya yadda kuma in ya haifu. Amma na wannan yanzu da ya ce wa aqimu salata watu zaka shine adadin rakoyi, wane malami ne a duniya ya fassara shi da haka? Wane tafsiri za mu je mu duba, mu je mu samu wannan maganar da ka faɗa, wa aqimu salata watu zaka, rako'i ne aka ƙirga wayannan rako'i da na nemi abin nan bidiyo da isa a nan ban gan shi ba. Waye ne magabaci wanda ya fassara cewa wa aqimu salata watu zaka da su ne adadin rako'i? Kaga dai kai ba annabi ba ne, balle in yadda da kai in ce duk abin da ka faɗa zan karɓa daga wajenka. Wannan tuntuni Imam Malik ya gama magana. Me Imam Malik ya ce? Imamu Darul Hijiri, kullan yuhazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Kuna jin shari'a mai daɗi, Malam Yusuf? Kullan, ba a rage kowa ba a duk duniya, kowaye, kullan kowaye, hatta shi Imam Malik din yana ciki. Kullan kowaye a duniya, yuhazu, idan yayi magana za a yi a karɓa, wa yuraddu, kuma za a yi a mayar masa kayansa, ce a karama kala yadda girman kujeranka, eh Husaini, riƙe kayanka, ba mu yadda ba. Kowaye bai wuce haka ba a duniya in dai sunansa malami ne. Waye ne in ya faɗa dole ka karɓa, ba za a mayar masa ba? Shine Muhammadu Rasulullahi. Ya ce illa sahibu hazal kabar, shine kadai ma'abocin wannan kabari. Wannan maganan ya faɗe ta ne akan mimbarin manzon Allah. Ya ce kowaye idan ya yi magana za a karɓa kuma za a mayar masa kayansa, illa sahibu hazal kabar, sai ma'abocin wannan kabari, ya'ani Muhammadu Rasulullahi. To masu suka in ka faɗa, in ta yi daidai shari'a za mu karɓa, in ba ta yi ba, ba wai mayar maka za mu yi, wurga maka za mu yi kayanka. Eh, wurga maka za mu yi. To yanzu mun wurga maka maganan cewa wa aqimu salata wa atu zaka, ina dalili daga magabata? In babu, mun wurga maka kayanka, kai makaryaci ne. Saboda me? Addini ba a kanka aka fara ba. Addini, kaga abin da yake rudar da mutane, ai hadisi Buhari lokacin da ya rubuta, sahabbai ma duk sun rasu, sannan saboda haka sahabbai ba su san da Buhari ba, manzo Allah bai san da Buhari ba. Kaga makaryaci. Idan muka ɗauko wannan usulubin nashi, to Kur'ani ma ba zai kai labari ba. Kun fahimci zancen? Yanzu inda za ka ɗauko Kur'ani izo 60, mi kamun ɗaya a nan, eh, mu yi dalla-dalla, ga ta nan malam, mu yi dalla-dalla. Kun ga wannan Kur'ani izo 60 a rubuce ba, manzan Allah bai san da shi ba. Manzan Allah bai san da wannan ba. Yadda manzan Allah bai san Buhari ba, yadda manzan Allah bai san Muslim ba, manzan Allah bai san Kur'ani izu 60 a gu ɗaya a tare ba. Bayan wafatin manzan Allah, a zamanin Sayyidina Abubakar ne aka tara Alkur'ani, nan ma ba a gama ba. An fahimci zancen? An je yaki ne aka kashe kurra'u kusan mutum 30 mahaddata Alkur'ani, suka yi shahada a wannan yaki. Sai hankalin Sayyidina Umaru ya tashi, ya ce ya halifatu Rasulullahi, ya zo wajen Sayyidina Abubakar ya ce a tara Kur'ani a gu ɗaya, idan ko ba haka ba Za a wayi gari za a rasa Kur'ani a duniya. Sai na Abubakar ya ce ba zan yi abin da manzan Allah bai yi ba. Sai na ya ce wallahi haza khairun. Ya ce wannan fa alkhairi ne ya Sayyidina Abubakar. Ya ce ba zan yi abin da manzan Allah bai aikata ba. Ƙarshe dai ba su fahimci juna ba, suka yi baran-baran suka rabu. Sai na Umar ya koma gida yana addu'a, Allah ka fahimtar da sai na Abubakar abin da ka fahimtar da ni. Yanzu ma nima ina addu'a Allah ya fahimtar da raguwar 'yan ɗarika su fahimci illar masussuka kamar yadda Allah ya fahimtar da ni. An bayan zancen ko? Sai washe gari sai na Umaru, sai na Abubakar shi ya aika a kira sai na Umaru. Yana zuwa ya ce wallahi abin da jiya ka faɗa gaskiya ne, a tara Kur'ani a ɗaya. To aka ce to ya za a yi? A nemi kwamiti na tara Kur'ani. Aka tara Kur'ani kwamiti, aka ce to wane shine shugabanta? Sai aka kira shi, ya ce to mun yi kwamiti za a tara Kur'ani a gu ɗaya, kai ne ciyaman ɗinta? Ya ce a'a. Ya ce ya Abubakar da Umaru, inda za ku ce mun in tara duwatsun Madina a gu ɗaya shi ya fi mun sauƙi da ku ce in aikata abin da manzon Allah bai yi ba. Kun fahimci karatun nan? Sai na Abubakar ya ce dawo ka zauna. Waru jodo haɗon. Wannan fahimtar naka shine nima a ƙwaƙwalwa ta jiya. Yawa shi yasa ka ga ɗan izala in ka bi shi ka bata, da yake cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ai shi ma yanzu sai na Bakar ajiya ai yana ɗabbaka kullu bid'atin dalala ne, amma sai ya gane cewa wannan bidiya ta hada Alkur'ani bidi'a ce mai kyau. Sai wannan sahabi ya ce to mi fahimi? Ya ce na gane. Ya yadda aka shiga tara Alkur'ani, a je nan a karɓo Suratul Bakara, a je can a karɓo Suratul Bakara, a je can a gurin sahabi guda biyar 10 za a yi a samu Suratul Bakara, a je can a tara aya biyu, aya uku, sura kaza, duk a ƙirjin mazaje, wani kuma a jikin lambo. A haka aka tara Kur'ani cif a gu ɗaya. Kun fahimci karatu? Sahabin yana cewa duk ayoyin Kur'ani sun same ta a wajen sahabai uku, huɗu, biyar, wani ma 10, wani ma 10. Ka fahimci zancen ko? Amma ce aya ƙwaya ɗaya a wajen sahabi ƙwaya ɗaya suka same ta, shi da ayar laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Kaga da sahabin nan ya mutu, da ya je lahira da aya guda ɗaya. An bayan zancen ko? To mu dawo kuma da aka hada Kur'ani a zamani sai na Usman, aka rubuta shi guda uku, amma ba ɗugo, ba wasali, ba sura, ba rubu'i, ba sumuni, ba wakafi, ba samne, ba kamne. Ka gane ko? Ba shi da garni ba yana cewa camne kamne shi masu suka wai ce wannan farada ne, wannan kaza, duk babu wannan a cikin Qur'ani a lokacin. Ƙarshe dai ba dugo, iya kawai bakin ne. Wayannan duk daga baya aka zo aka yi mata dugo, don da ajamawa suka fara shiga addini, to ba sa iya bambanta fa'un da kafun, ba a sai iya bambanta ya da ba da ta. Sai aka ce to yanzu ba dole sai an sake yi wa Qur'ani aiki. Shine aka zo aka dinga yi mata dugo. Lokacin shi kuma ba wasali, wannan ba ne sai a sa mata dugo a kasa, wannan ta ne sai a sa masa dugo biyu a sama, wannan fa ne sai a sa mata dugo ɗaya a kasa, wannan kafu ne sai a sa mata dugo a sama. Ka gane ko? A haka aka yi mata aiki yadda balarabe in ya gani wanda ya san larabci zai iya ya karanta. Yanzu kai masu suka duk wannan ka yadda kana karanta shi. Sannan kuma mu dawo mana. My chairman, shin wai Qur'anin nan masu suka Allah ne ya leko ya ce maka wannan Qur'ani ne?
Allah ne ya leko ya ce maka ga Kur'ani daga Bakara zuwa Nasi, Kur'ani ne, Allah ne ya baka shi direct? Ba shi bane, shi ne amsa aiko? To manzon Allah ne ya karanta maka shi direct? A'a, ai malam, manzan daga bakin manzan Allah ka karba aka ce maka wannan Kur'ani ne? Wa ya gaya maka? Daga bakin sahabbai ka karbo wannan Kur'ani ne? Masussuka, daga bakin tabi'i na ka karbo wannan Kur'ani ne? Daga bakin tabi'i tabi'i na ka karɓa wannan Kur'ani? Daga bakin wa? Ko ta za mu yi ne ta Ibnu Taymiyya? Ibnu Taymiyya aka ce wai shaidan yana shiga wajensa ya je ya ɗauki kamanninsa ya je ba da fatawa. Ah, to a ina waya ce maka wannan Kur'anin Ubangiji ne, littafi ne daga wajen waya gaya maka? Dan girman Allah. Yawa, to waya gaya masa? Muna tambaya da Allah, waya ce maka Kur'anin nan na manzan Allah ne? Waya gaya maka daga Allah yake? Lokacin da buƙata ta taso, shi yasa lokacin manzon Allah ba Kur'ani a hade, kuma Kur'ani ba an sauko da ita jumlatan wahidan ba ne daga sama. An fahimci zancen? To yanzu idan ka dawo yadda aka hada hadisai, haka aka hada Kur'ani. Kun fahimci zancen? Shi ma hadisi buƙata ce ta taso, aka ga cewa fa in zamani ta yi nisa karairayi zai zo ya shiga cikin hadisan manzan Allah. Shi yasa Imam Malik shi ya fara hada hadisin manzan Allah don gudun kar wani abu ya shiga a fara tarawa, saboda sahabbai su ne suka, lokacin da sahabbai suna nan suna amfani da hadisan manzan Allah ko ba sa amfani? Suna amfani? To in suna amfani a lokacin me a me suke rubuta? A lokacin ba buƙatar rubutu, a kansu ne hadisan, a kansu yake. Su sun ga manzan Allah, wani abin sun gani a gabansu aka yi, a gabansu manzan Allah ya yi sallah. Yanzu hadisin da ya ɗauko na Jabir bin Samurata ya ce fakat wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai salati. Ya ce wallahi na yi sallah tare da manzan Allah fiye da 2000. Kaga yanzu wannan yana bukatan hadisi? Shi hadisin ne a gabansa, practical ake masa. Lokacin da manzan Allah ya yi hajjin wada'i, mutum dubu nawa ne a gabansa? Lokacin da ya musu huɗu ba, mutum dubu nawa ne? To shi yasa hadisi ba a tashi tara shi ba sai da zamani ya yi nisa. Amma a lokacin idan abu ya taso, za a ce to a je wajen Sayyidina Umaru, me manzan Allah ya ce? Lokacin da manzan Allah ya yi wafati, za a zo za a binne shi, ana tunanin a ina za a binne. Kaga yanzu matsala ta tashi aiko? Sai na Abubakar ya ce a'a, ku dakata, ni na ji manzan Allah ya ce annabawa inda suka rasu, inda suka yi wafati, nan ne makwancinsu. Kaga ai abu ya taso aiko? To saboda haka wani abu ma in ya taso, sai na Abubakar ya ce to a nemi wane da wane mana, akwai wani wanda ya ji daga manzan Allah abu kaza, me hukuncinsa? A haka suke, saboda me? Idan wannan bai sani ba, wannan ya sani, wannan idan bai sani ba, wannan ya sani. Haka abin yake. Lokacin da a zamanin Sayyidina Umaru ya je Sham, sai aka samu Sham ana annoba, sai suka fito suka tare shi a bayan gari. Da aka tare shi a bayan gari, to ana cewa to yanzu tun da kun zo, za ku shiga ne ku ga halin da gari yake ciki ko kuma za ku koma? Abu Ubaida ya ce a'a, ai ba za ku guje wa kaddarar Ubangiji ba. Shine gwamna kuma a Sham ɗin. Ya ce a shiga. Wasu sahabbai suka ce a'a. Shi ma sai na Umar ya ce a'a, ba za mu shiga ba, za mu koma. Sai can wani sahabi ya ce to ni ina da raba gardama.
Yawa, ya ce ina da raba gada. Ya ce me? Ya ce na ji manzan Allah yana cewa idan a gari ana annoba, kai kana waje, kai kar ka shiga, na cikin gari kuma kar ya fita. Halatin me? Kaga dukkan su ba wanda ya ji wannan hadisi sai shi. Suka ce to shi kenan ma mun samu hadisi. Suka nan suka koma. To ire-ire wannan hadisin sahabbai yana kansu. To yanzu wannan ya ji daga wannan, wannan kuma suna da almajirai wanda suka ga sahabbai su, wane ya yi karatu a wajen wane, wane ya yi karatu a wajen wane, wane ya ɗauki hadisi kaza a wajen wane. Su sahabban ɗin ma a wajen junansu suna karɓan hadisai su ma ɗin. Dan Abu Huraira akwai hadisan da ya karɓa daga wajen Nana Aisha, akwai hadisan da ya karɓa a wajen wane, a wajen wane, bayan wanda yake da shi na manzon Allah. Su ma a junansu suna karɓan hadisai. To da tafiya ta yi tafiya ne aka ga to lalle fa zuwa gaba hadisai din za su tarwatse. Wanda wayannan sahabbai sai da suka tafi, su ma wanda suka ga sahabbai suka karbo daga sahabban za su tafi. To daga nan ne aka yi tunani, kamar yadda aka yi tunani a tara Kur'ani a gu ɗaya. To dalilin da yasa aka fara tara hadisai kenan. To Buhari da Muslim abin da suka sa suka yi kaurin suna a duniya, dokokin da suka sa na tace hadisan manzan Allah. Shi yasa ake cewa asahhul kutub shine littafi mafi inganci bayan Alkur'ani mai girma. An fahimci zancen? To wannan dalilan ya sa sai zai ta ai Buhari shi ma bai ga kaga in ba wawa ba wa zai faɗi wannan magana? Buhari in ya koro hadisin zai ce maka wane, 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 har za a zo ka kan sahabin da ya faɗi magana. Sahabi zai ce manzan Allah ya ce, ko kuma zai ce na ji manzan Allah ya ce. Wani zai ce maka kala Rasulullahi sallallahu alaihi, wani kuma zai ce maka samitu Rasulullahi sallallahu alaihi yaqulu. Magana ta yi daɗi malam. A haka ba suka rubuta, sai ga wani katon gardi ba gidaje wai ya zo ya ce duk wannan karya ne. To mu dawo kan zakka, ku ji abin da yake cewa.
Baka ba da kai a matsayin ka na bawa, Allah ya ma alƙawarin zaka samu adadin wannan kuɗin. In aka ce miliyan 1 ce take isa zakka, to sai ya zama ana iya samun mutum da zai zo duniya ya rayu, ya yi iyali, ya ƴaƴa, ya komi, ya gama, ya mutu bai riƙe dunkulallen miliyan 1 wuri ɗaya ba.
An shayi.
An shayi.
Wannan wannan.
Wani da haka ake rayuwa, taɓa riƙe dunkulallen miliyan 1 a ce tashi bace. Za ka zo aka ce maka zakka sai ta kai miliyan, kai har ka mutu ba za ka yi zakka ba kenan. Kuma ga al'ummomi, tun da zakka asusu ne na lahira, sai aka ce kai naka bai isa sawa ba, amma ga wasu suna ta sawa. Saboda haka kai kuma an ce naka bai isa ba, sai an je lahira ka tashi. Sai aka yanke wasu kuɗi aka ce idan ba su kai kaza ba baka badawa. Kai a matsayin ka na bawa, Allah ya ma alƙawarin zaka samu adadin wannan kuɗin. In aka ce miliyan 1 ce take isa zakka, to sai ya zama ana iya samun mutum da zai zo duniya ya rayu, ya yi iyali, ya ƴaƴa, ya komi, ya gama, ya mutu bai riƙe dunkulallen miliyan 1 wuri ɗaya ba.
An shayi.
An shayi. Iyaka in wannan buƙatar ta zo ya samu ya kashe waɗannan. Wani da haka ake rayuwa, bai taɓa riƙe dunkulallen miliyan 1 a ce tashi bace. In aka zo aka ce maka zakka sai ta kai miliyan, kai har ka mutu ba za ka yi zakka ba kenan. Kuma ga al'ummomi, tun da zakka asusu ne na lahira, sai aka ce kai naka bai isa sawa ba, amma ga wasu suna ta sawa. Saboda haka kai kuma an ce naka bai isa ba, sai an je lahira ka tashi baka da kokobo, su kuma suna da shi.
Kuma awo za a yi.
Kuma awo za a yi lahira. Saboda haka kar ka kuskura wani ya riƙa ce ma abin ka bai kai zakka ba.
Gaskiya ne.
Kuma in ka ce mai jawo ayat zakka, sai ya ce ma innama sadaqatu. Amma kuma nan ya ce maka sadaka daban, zakka daban. Ina ayat zakka mutum takwas ake ba, jawo ayat, sai ya ce ma innama sadaqatu. A ai innama sadaqatu, baka ce innama zakatu ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan Allah mai girma ɗaukaka ya warware ma abin ƙarara, mutum yana bada gwargwadon ƙarfin imanin shi. Shine Allah ce innal ladzina la yu'minuna.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Kun san wanda yake ban mamaki ne? Shi wannan mai ja masa bakin nan. Bilalazi inda ka san an ciro ci a dajin kona gawayi. Haka yana nan yana ba da baki ana rusa manzan Allah. Cali kenan. Cali. Ka san Aliko Makako yana waƙa akwai wani cali ai. To cali kenan. Cali masussuka.
Eh, ka san shi Cali yafi Aliko Makafo ta'adi. Ka gane ko? To shi ma haka yake. Limi-limi yana zaune, ya bankare, ya kasa cika kujerar. Gane ko? Gashi nan kuma inda kasa an curo shi a dajin kona gawayi. Ana rusa hadisan manzan Allah da shi. Kai yanzu ka ji ko? Ya kore zakka. Ya ce zakka ba ta da adadi kawai. Kuma ya ce zakka da sadaka duk abu guda ɗaya ne. To da Allah yanzu wannan idan aka bar shi aka yi shuru, nan gaba a za su ci musulunci a ƙasar Nigeria. Duk wannan ka'idoji da aka shimfiɗa sama da shekara 1500, wani mutum kawai ya zo ya rusa shi kadai, ba shi da makabashi, ba shi da malami. An yi masa tambaya naji, aka ce to kafin ka fara akidar tasine din wani akida yake biye ce yana hannun 'yan ɗarika. To da Allah, 'yan ɗarika haka suka koya maka? Kaga shi kadai ya koyi kayansa. Shi a ɗan gungu, ɗan gungu ne sunansa ko? Na Kaduna. Shi kuma daga Izala ne ya yi salle ya fada Tasine. Ka gane ko? Kaga yanzu wannan dukka ba su da magabaci. Ɗan Tasine Maruwa ba shi da magabaci wanda aka yi shekaru kusan 30 da ya wuce. Amma addinin musulunci yanzu maganan fitar da zakka, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, malamai dubbai sun yi rubutu a kai, bila adadin sun yi magana a kai, ba zai irgu ba a duniya. Shi yasa manzo Allah ce alaikum bil jama'ati, na hore ku da jama'a, man shazza shazza ilan nari. Duk wanda ya ware kansa zai ware kansa zuwa ga wuta ne. To duk yadda wanda ya bi masussuka, to wallahi wuta zai je. Dan ba su da addini, ba su da musulunci, su ba musulmai ba ne. Dan kawai shi zai zauna ne ya faɗi ra'ayinsa. Inda na gane ra'ayinsa yake bi, yanzu zan sa muku bidiyo guda ɗaya. An tambaye shi ya matsayin kallon fim. Yawa, shin Masussuka zai kawo mana aya ko kuma ra'ayinsa zai faɗa? Kun fahimci zancen? Amma kafin mu je kan wannan, ga magana da yake faɗa.
Tafsirul Qur'ani Bil Qur'ani.
bil Qur'an.
Ba za mu ɗauko magana bane daga bakinmu ko daga aljihunmu. Mukan ɗauko magana daga cikin ayoyin Alqur'ani, sai shi Qur'ani ya fassara kanshi da kanshi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To nan da Allah ce tasimim, sai aka ce tilka ayatul kitabi. Wannan yana daga cikin ayoyin littafi wanda ke bayyana ƙarya da gaskiya.
Yanzu kun ji ana nake cewa ya ce shi baya magana daga aljihunsa ko bakinsa, duk abin da zai faɗa daga Kur'ani zai faɗa. Ku sake ji.
Ani Bil Qur'ani.
bil Qur'an.
Ba za mu ɗauko magana bane daga bakinmu ko daga aljihunmu. Mukan ɗauko magana daga cikin ayoyin Alqur'ani, sai shi Qur'ani ya fassara kanshi da kanshi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To nan da Allah ce tasimim, sai aka ce tilka ayatul kitabi. Wannan yana daga cikin ayoyin littafi wanda ke bayyana ƙarya da gaskiya.
To kun ji zancen? To mu dawo. Yanzu za a tambaye shi annabin ƙarshen zamani, Masussuka zai ba da amsa.
Amin, amin, amin.
Malam, na zo da 'yan tambayoyi.
To bismillah.
Na, malam, menene hukuncin kallon fim a musulunci?
To yadda kallon fim yake a musulunci shine duk abin da ya zama a zahiri haramun ne a kalle shi. To ko cikin fim yake ko cikin bidiyo ko a ina yake, haramun ne. Duk abin da ya zama kuma a halak ne a kalle shi a zahirin shi, to kuma halak ne a kalle shi ko da a bidiyo ne. Shi bidiyo gabaki ɗayan shi kwafi ne na rayuwa ta al'umma. Misali yanzu nan wurin nan muna zanne, ga mu muna wa'azi, ga masu sauraro, ga mai jan baki, ga wannan mai kyamara. Don haka yanzu ana sa bidiyo ɗin nan aka hasko mu, abin da za a ga muna ta yi kenan wa'azi. Kenan ka zo ka tadda ana wa'azi, ka tsaya ka saurara. Shi wannan sauraren wa'azin kaga a zahiri ai abu ne ma na ibada. To ko a bidiyo ka buɗa ka kalle shi ka saurara, to abu ne wanda yake na halak. Saboda haka duk abin da kuma a zahiri yanzu idan ya zama ga a can ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, karuwai sun taru ana rashin mutunci, Shin a zahirin shi kaga ai haramun ne ka je wurin nan kai kallo. To haka shi ma haramun ne ka buɗa ka kalle shi. Duk abin da ka san ya zama batsa, haramun ne ka kalle shi a zahiri. To haka a bidiyo din shi ma haramun ne, saboda shi bidiyo ba shi ke yin kanshi ba, al'umma ne ke rayuwa a cikin shi. Da shi da rediyo ba su da bambanci. Kamar yanzu kaga rediyo in zaka haɗa shi, shi kaɗai bai magana, dole sai an samu wasu su yi wannan abun a ciki, in waƙa ce, in kiɗi, in mene ne. Saboda haka in ya zama abun da ake yi cikin na alkhairi ne, babu laifi ka saurara. In takaita ma yanda dai ka san baki, kaga ai baki Allah ya yi ma dan adam shi ko? To bakin da ke karatun Qur'ani kuma shi ke yin ashar, bakin da ke faɗin gaskiya kuma bakin da ya ire shi ne ke yin ƙarya. Kenan yanzu dalilin baki ya yi ƙarya, baki ya sha giya, baki ya yi ashar, sai a ce to baki ya zama haram. Dalilin bakin wani can ya je ya yi ƙarya, bakin wani ya sha giya. To shikenan bakuna sun zama haram saboda bakin wani ya yi ƙarya? Yawwa, bakin wanda ya ƙarya can shi ya ƙarya. Haka yadda ka san waya ɗin nan yanzu da ya wayan wanda zai buɗe kallon batsar da fina-finai da wane ne ya kallo, iri ɗaya ce da wayan wancan wanda ke sauraron wa'azi, ke sauraron karatun Alkur'ani. Bambanci kawai a zuciyar wannan mai waye ne ya tsanka, kuma duk inda ka tura shi to can zai nemo maka. Kuna iya sayan waya kai da mutum, wannan ya sayi waya, wannan ya sayi waya, ku biya kuɗi, kowa ya tai da waya, wannan waya ta kai shi wuta, wannan ta kai shi aljanna.
Gaskiya ne.
To bismillah, tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba.
Na'am.
Ana Qur'ani.
Kun ji yanzu wannan zancen? Yanzu da Allah ya ba da misalai ya kai biyar a wajen, bai ja aya ƙwaya ɗaya ba har ya gama ba da amsa. Yanzu to da Allah ya kasa yi wa manzan Allah wannan adalci. Yanzu a manzan Allah a zamaninsa ba wani wanda ya zo ya tambaye shi, ya Rasulallahi, ya za mu yi mu yi sallah? Ya Rasulallahi, ya za mu yi mu fitar da zakka? Manzan Allah ya zauna ya yi masa bayani gamshashe, ba a taba yi ba. Eh, aikinsa kenan. Su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmil isnaini. An tambayi manzo da sallallahu, ya Rasulullahi, mun ga duk Litinin kana azumi. Yace zaka yawmun fihi wulidtu, wannan rana ce da aka haife ni a cikinsa. Wa fihi bu'istu wa fihi unzila ilayya, a ciki aka aiko ni, a cikinsa aka saukar min da Alkur'ani. An tambayi manzon Allah, ayyu islamin afdalu? Ya Rasulullahi, wane musulunci ne mafifici? Manzon Allah ce tutu'imu ta'ama wa tuqri'u salama ala ma arrafta wa man lam ta'rif. Ka ciyar da abinci, ka isar da sallama ga wanda ya san ka da wanda bai san ka ba. Irin wayannan tambayoyin ba su da adadi. Amma ya ce to duk hadisan manzan Allah karya ne, amma ga tantirin dan iska ya zauna ya baje, shi zai iya ya ba da fatawa ba Alkur'ani ƙwaya ɗaya har ya gama. Yana ba da misali da waya, yana ba da misali da rediyo, yana ba da misali da baki. Shi kuma ya ce Kur'aniyun ne, amma ya rusa hadisan manzan Allah wanda suka zo suka ce mana ai manzan Allah ya ce abu kaza akan hukunci kaza, manzan Allah ai ya ba da fatawa akan hukunci kaza. Manzan Allah wata rana ya ga wani mutum yana sallah tur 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 tur, ya gama sallah ya zo wajen manzan ce, manzan ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah kai ba kai sallah ba. Ya sake ya dawo ya ce ba kai ba fa, ka sake komawa kai. Ya sake komawa ya yi, ya dawo ya ce ko koma har yanzu sallah ba ta yi. Ce Rasulullah, wallahi iya sallah da na iya kenan. Eh, a koya mini. Ya ce to ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. To wannan maganganu wai manzo Allah shi bai taba yin magana ba. Wai iya kawai abu ne manzo Allah ya kaga ce akwai ayan da yake magana ma da yake litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Kawai in a ce Allah yana zaune, in Jibrilu ya zo, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. To wai shikenan, manzo Allah bai zai sake yin bayani ba? Eh to, in yayi bayani shine hadisan. Bayani shine hadisi. A iya nan ya iya abu manzala capacity sa shine iya wannan ayar ya karanta mutane, kuma Larabawan su zo su kasa fahimta, su tar ba mu gane ayan nan ba. Larabawa ne, amma larabcin Kur'ani ya fi karfinsu, larabcin manzan Allah ya fi karfinsu. Sai ya yi musu dalla-dalla, ya fassara musu, ya ce ga Allah abin da yake nufi, ga Allah abin da yake nufi. Kaga wannan shine hadisan. Ya ce duk wannan karya ne, iya kawai abin da aka sani shine Kur'ani. Shi yasa yake tambele ya ɗauko wakimu salata watu zakata waruka amma arakina, a can ma ya je ya ɗauko wakimi salata liduluki shamsi, shi ma an samu aya. Kaga wannan, kaga dakiki ne. Nan aya abin da take magana daban, wancan aya abin da yake daga daban, can abin da yake magana daban. Ya zo yana ta tambele a cikin Alkur'ani. An tambaye shi, to mun ji aka maka lahu yanzu irin yadda aka yi masa tambayan nan, a cikin aya a raka'a guda ɗaya, ina ne Allah ya ce a yi sujjada guda biyu a raka'a ɗaya? Sai ya je ya ɗauko wata kallu baka fi sajidina. Yanzu dala in banda katon da kiki, wa zai ɗauko wannan aya? Wata kallu baka fi sajidina. Takallu ma'ana jujjuyawa, mun jujjuya ka cikin masu sujjada. Ma'ana ana maganar manzon Allah ne fa, ana maganar manzon Allah tun daga Annabi Adamu har zuwa kan babansa Abdullahi da Nana Aminatu. To duk sosan da yake ɗaukonta, to masu sujjada ne, masu sallah ne, musulmai ne. Shine ma'ana wa taqallubaka fi sajidina. To wai sai ya ɗauko wannan takallub ɗin, shine ma'anan cewa a kowane raka a yi sujjada guda biyu. Yana yi wa ayan Kur'ani saran gatari. Kuma idan ka ce to amma masu suka Shehu Zaman, to da Allah a wajen wani malami ne ya fassara maka wannan? Babu, daga wajensa ne, daga aljihunsa ne. Eh, kuma ya ce baya fitarwa daga bakinsa, baya fitarwa daga aljihunsa, daga nasi yake doka. To tun da kai nasi na Qur'ani ba kai aka saukarwa ba, kuma kai ba kai aka turo mana ba, waye magabacinka a wannan fassarar? A wane littafi aka fassara wannan? Tafsirai muna da su bila adadi. Wane tafsiri ne ya taba fassara wata kallubaka fi sajidina da sujjada biyu ake nufi da raka'a ɗaya? Malam ya shiga hannu fa. Wallahi tallahi sai na canja masa tunani. Ya kira ma kansa ruwa. Ka san Malam Yusuf abin da yake akwai, ni tun da nake ban taba sauraron sa ya ce wa Buhari makaryaci ba. Ai inda ya tabo faɗan satin da ya da gabata ne kawai sai na haɗa kilabin sai yana cewa Buhari makaryaci, yana cewa Buhari dan damfara. Da Allah ku ji, da Allah ku ji. In banda sinanne la'ananne marar albarka, ka ci mutuncin Imam Bukhari da Muslim, in saurara maka? Who are you? Eh, who are you? Ba a yi shi ba.
To kawai nan na ce bai yarda da waɗannan gumaka su Bukhari da Muslim, sai ka ce a kama ni, a kama ni da na kashewa baban ku na kashe. Ba ya kamata a kamo shi saboda tsabar rashin sanin dokar kasa ba.
Ku ji, saboda na ce ban yadda da wayannan gumakan ba, ku ji abin da ke cewa.
To kawai dan na ce bai yarda da waɗannan gumaka su Bukhari da Muslim, sai ka ce a kama ni, a kama ni da na kashewa baban ku na kashe. Ba ya kamata a kamo shi saboda tsabar rashin sanin dokar kasa ba.
Da Allah ku ji ba, da Allah ka duba. Kawai da saboda na cewa wayannan gumakan Buhari da Muslim ban yadda da su ba, ubanku na kashe. To kai ubanmu ka kashe da za mu saurara maka?
To kawai dan na ce bai yarda da waɗannan gumaka su Bukhari da Muslim, sai ka ce a kama ni, a kama ni da na kashewa baban ku na kashe.
Kun ji wannan yanzu? To ku ji wannan.
To ni na yi bore, na yi tawaye, ban yarda da shi ba. Sai in ga kotun da za ta hukunta ni duniya ban yarda da Bukhari da Muslim ba.
In ganta a duniya kotun da za ta hukunta ni ta ce za ta hukunta Yahaya Masussuka saboda bai yarda da Bukhari da Muslim ba. A Najeriya ina so in ga shatin filin da aka gina wannan kotun wadda ta ce ban yarda da Bukhari da Muslim ba, ga hukunci na. Shi Bukhari annabi ne da ba za mu ce shi ma ya shirga ƙarya ba, shi ma malami ne kawai.
Kwarai kuwa, mutum ne.
Bukhari wanda Muslim malamai ne fa, ba su taba ganin sahabi ba duniya, ba su taba ganin tabi'i ba, su ma kawai malamai ne aka yi su. Kamar yadda ka san an yi Shehu Tijjani a matsayin malami da Shehu Ibrahim a matsayin malami. To amma kai kana shi Bukhari annabi ne da ba za mu ce shi ma ya shirga ƙarya ba, shi ma malami ne kawai.
Ku ji ba wannan ɗan iskan fa. Yanzu dan girman Allah, kai batijja ne har kana da uzuri da zaka bayar wai kace a ɗaga wannan kafa. Sinan ne ɗan iska marar albarka. Ba gidaje ba ka ce wai Buhari annabi ne da ba za mu ce ya shirga ƙarya ba. Ni kuma in kasa cewa masu suka maƙaryaci ɗan iska irinsa. Allah yana cewa tilka ummatun kad halat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tus'alunna amma kanu ya'maluna. Tilka ummatun kad halat, wayannan al'umma ne da suka shuru. Buhari yanzu bai duniya fa ya fi shekara 1000 fa. Muslim baya duniya fa yanzu ya fi shekara 1000 fa. Wani ɗan iska ya zo ya ce ƙarya suke yi, ya ce su gumaka ne. Sannan wai mu ɗaga masa kafa. Akan me zan mu ɗaga masa ƙasa? Lokacin da aka ce Buhari makaryaci ne fa, sallan da kake yi bata inganta ba, azumin da kake yi bata inganta ba, zakkan da yanzu ne kaji ya kore zakka gaba ɗaya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ku ji daga gare ni, wallahi azimu, idan Masussuka ya wuce gaba ba zan bi shi sallah ba. Wallahi tallahi in Masussuka ya wuce limanci ba zan bi shi sallah ba. Wallahi tallahi ba zan. To musulmi ne? To in zai sallah da me zai yi mana? Wai sallan kurma zai yi mana? Me zai ce? Wanda ya bi shi ba ba za mu bi shi sallah ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kowaye wanda ya bi shi Masussuka, ni ba zan bi shi sallah ba. Amma kaga ɗan izala wanda bai kafurta ni ba, wanda bai ci mutuncin manzon Allah ba, in ya wuce gaba zan bi shi sallah. Dan me? A itikadin mu mun zo mun hadu a kota ina. Ya yarda da Allah, na yarda da Allah. Kawai inda muka samu bambanci, ya je ya ajiye Allah akan al'arshi, na ce a'a, ba haka ba ne. Amma dai ya san Allah nan ni ma shine Allah na. Kuma ya yarda cewa Allah na da nace yana ko da ina shi ma din Allah ne. Ko baka bayan zancen ba? Mun yadda a sallah azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asubahi biyu. Mun yi ittifaki anan. Mun yi ittifaki akan kiran sallah, mun yi ittifaki akan ikama, mun yi ittifaki akwai takbiratul ihram, mun yi ittifaki a karanta fatihatul kitab, mun yi ittifaki a karanta kan sura, a yi ruku'u, a yi raf'u raf'u minhu, a tafi sujada, a yi tasbihi na ruku'u, a yi tasbihi na sujada, wa raf'u minhu, a ɗago daga sujada, a sake komawa sujada, a sake tafiya raka'a ta biyu, a sake karatun alkur'ani, a karanta fatihatul kitab, a karanta kan sura, a yi ruku'u wa raf'u minhu, a dawo sujada guda biyu, a zauna a yi tahiya. Duk mun hadu da su ko ta ina. Iya dan izala mun inda muka rabu, su sinannu ne, la'anannu ne, suna cin mutuncin manzon Allah. Kuma ba za mu yi musu kuɗin goro ba. Akwai wanda ba sa taba mutuncin manzon Allah, akwai wanda ba sa kafurta musulmai ƴan uwansu. To wayan nan in suka ce kada kamati salatu, zan bi su sallah. Kuma har yanzu a garin nan akwai wanda in na wuce suna bi na sallah, ƴan izalan ne. Akwai wanda in ya wuce ina bin sa sallah. Gashi nan babban wana yana zaune yana nan a Tazako muna sallah, shugaban yan izala na Adamawa kaf gaba ɗaya, tare muke sallah da su. In ya wuce ina biye na sallah kusan shekara 20 da wani abu. Ali Mamman shine mataimakin limamin juma'a ne na Balalo. Akwai mahaɗan da muke haɗuwa, ya wuce sallah in bi shi ya bi ni, saboda ban taba ji ya kafurta ni ba, ban taba ji ya ci mutuncin manzon Allah ba. Irin zakanmu iri ɗaya, irin hajjinmu iri ɗaya, kiblanmu iri ɗaya. Kawai su da kamar su da sinuwan da Allah ya yi musu. Eh, ka gane ko? Na cin mutuncin bayin Allah da na zage-zage da na kaburtawa, wannan kuma suna da nasu kaso.
Amma Masussuka ba mu haɗu a musulunci ba, baya cikin musulunci. Duk mutumin da bai yarda da kalmar shahada ba, ba musulmi ba ne. Duk mutumin da ya kore hadisan manzan Allah kaf gaba ɗaya, ba musulmi ba ne. Kai, Shi'a ma fa mun hadu da su fa, duk da suna da ire-iren tabargazansu, amma sun yarda da hadisan Buhari da yawa, sun yarda da hadisan Muslim da yawa. Ka gane ko? Mun yadda akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji, akwai tauhidi. Duk wannan mun hadu da su. A ina muka rabu? Wajen zage-zage ne. Su ma su zagi sahabin nan, su zagi wancan sahabin, su zagi wancan sahabin. To a nan muka rabu da su ma. Amma na itikadinmu gurare kusan 85 zuwa 90 mun hadu da su. Amma ina muka hadu da Kala Kato? Ina muka hadu da ɗan Tasine? Babu shi. Ba sa ma cikin musulunci. Saboda wanda ya karyata hadisi, to ka karyata Qur'ani. Hanyar da aka samo Qur'ani, a hanyar aka samo hadisan manzon Allah. Dan baka karbo Qur'ani a gaban a wajen Allah direct ba, baka karbo Qur'ani a wajen manzon Allah direct ba, baka karbo Qur'ani a wajen sahabbai ba. Yadda su Buhari suka rubuta hadisan manzon Allah, haka Qur'anin sahabbai suka rubuta shi. Kai, idan fa aka je aka dawo, idan aka je aka dawo, sai imaninka ta girgizu akan Qur'ani din, tunda Qur'ani ba sukutum aka saukar da shi ba. Manzon Allah da ka ce ba ka bukatan zancensa, ka fahimci zancen ko? To a bakinsa aka samu Qur'ani. Shi ya ce Suratul Bakara Suratul Bakara ne, alif lam mim wannan kaza, shi shine ya ce wannan Qur'ani ne. Baka da hanyar da zaka mayyaze Qur'ani daga zancen manzon Allah. Yanzu inda manzon Allah zai ce wannan Qur'ani shi ma zancensa ne, akwai abin da ka iya ne? Inda zai ɗauko wani zance ya ce shi ma Qur'ani ne, akwai abin da ka sani ne? Saboda me? Ana yi masa wahayi ne zai ce wannan Qur'ani ne, sai a rubuta shi. Kai, garin wannan ɗin Qur'ani da kana kallon nan, wata rana ana saukar da Qur'ani, sai na Umaru yana zaune. Yadda Ubangiji ya yi halittar ɗan Adam daga nuɗufa ya zama gudan jini, daga gudan jini ya koma soka, daga soka ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. Da aka gama halittar, sai na Umar yana zaune, sai na Umar ya ce fatabarakallahu ahsanal khaliqina. Ka madalla da Ubangijin da ya kyautata halittar dan Adam. Daga bakin wa aka ji? Eh, daga bakin sai na Umaru. Manzo Allah ya ce rubuta shi. Ya ce Rasulullahi, wannan fa ba kai ka faɗa ba, Umaru ne ya faɗa. Ce eh, na sani, ka rubuta shi, Qur'ani ne shi ma. Kafin manzon Allah ya faɗa ne Allah ya sa wa ilhama sai na Umaru ya faɗa. Kuma ayan dama haka take, abinda manzon Allah zai faɗa kenan, sai Allah ya kimsawa sai na Umaru. Ana gama halittar ya ce fatabarakallahu ahsanal khaliqina. Sai manzon Allah ya ce ka rubuta. An ce wannan sahabi sai da yayi ridda, daga baya ne ya sake dawowa. Ya ce kai, lamarin nan fa na mai gida shi ma akwai. Umaru ya faɗi zance, ya ce Kur'ani ne shi ma a rubuta shi. To da yake Allah yana son sa da rahama, sai daga baya sake fahimtar cewa ashe akwai ilhama wanda Allah yake kinsawa mutum. A yanzu wani lokaci ai ana magana sai gani abinda kake so ka faɗa shi ma Allah ya tura wannan, har ku zo ku haɗa baki ku faɗi abu guda ɗaya. Ko haka baya faruwa? Har ku haɗa baki. Eh, saboda a zuciyarka kai ma ta da, shi ma a zuciyarsa ta suna, har ku haɗa baki ku haɗa. Sai ce har ka ji har muna haɗa baki. To irin wannan ne Allah ya yi masa. An bayyana zancen lokaci ya yi ko? To lokaci ya yi, to mu yi haƙuri da akwai tabargazu guda nawa ne yanzu mu duba a nan. Ya kore wankan janaba.
Ya zo dama al'umma su sun sanya ake wanka, kuma tsarin da aka zo da shi ma a cikin littafi na wankan ƙauyanci ne madarashi. Dan in ka karanta za ka ji suna cewa na farko ka sa ƙwarya a dama in za ka yi wankan janaba. Wato wai ƙwaryar da za ka yi wankan kenan ya nuna maka Labari ne na ɗan adam, dan lokacin ƙwarya ake amfani da ita sadda ya littafin. Ko roba bata zo ba lokacin, ƙwarya ake amfani da. Kuma yana ƙara nuna ma bai da shaya da zai murɗa kawai ruwa ya kwararo mashi. Bai da swimming pool da zai tsalle ya nuce ciki. Tafki kawai gare shi wanda zai ɗebo ya sa cikin ƙwarya. Shi yasa da ya zo rubuta littafi sai ya wannan bayanin, wai a sa ƙwarya ta dama, sai ka ɗebo ruwa, sai ka wanke hannu sau uku, in ka wanke sai ka sake wankawa, sai ka yanke tsagi ɗaya nan, sannan can daga baka yanke tsagi. Kahin nan wani za ka bi wannan ƙa'idojin, an daɗe da yin sallah asuba. Kana can kana sunsune sunsunen banza. Wanka aka ce maka, duk littafin da zaka karanta ban yin wankan nan sai ruwa, dan ruwa su ake wanka da su. Izi gushi kuma
يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Ya isa. Yanzu duk abin da ake karanta ma a ce wannan babi ne na wankan
Yanzu kun ji ko? Yanzu wankan janaba shi ma ya kore shi. To da Allah, to wai wannan in saurara masa a dalili, ina ganin sa kawai ya sa greda ya rusa addini manzon Allah gaba ɗaya. Wallahi tallahi, wai yanzu ba wai wallahi mutanen da suka kira ni a cikin satin nan, Allah ya yawa da su. Da Allah karaka Allah masu sukan nan yanzu shi bai ya taba mu a daga masa ya bai taba ni ba. Mutum ya rusa addini, to sai ya taba Shehu Ibrahim tukun ya taba ni, sai ya zagi Shehu Tijjani tukun ya taba ni. Da Allah karaka Allah, mu dinga dawowa mana tunaninmu. Wannan fa shine tushen addinin fa. Ɗariƙar gaba ɗayanta ba za ta samu zama ba malam in babu musulunci. Musulunci ne ya kawo ɗariƙa, ba ɗariƙa ne ya kawo musulunci ba. Saboda haka mutane, ya za ku zama gidadawa? Wannan ba shine matafiyar Shehu Tijjani ba, wannan ba shine matafiyar Shehu Ibrahim ba. Wai kai sai an taba Shehu Tijjani ne a nan zafin ka yake? Sai an taba Shehu Ibrahim ne a nan zafin ka yake? Ya za ka mai da addini kungiyanci? Ah, to ɗarikar tamu ta Tijjaniya duka shekaranta nawa ne? 300 ne fa da yan kai. Ana musulunci kafin wannan ɗarika ɗin, ko ba a yi? To ashe kaga ɗarika ce ta samu musulunci, ba musulunci ne ta samu ɗarika ba. Ɗarikar Kadiriya gaba ɗayanta shekarar 1000 ne, ita da ta daɗe ma. Kaga ita ma ta zo ta samu musulunci ne. Kamar zancen ko? Ashe shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim, inna ad-dina inda Allahi al islam wa ma zalama allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'al ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. To ya za mu yi a ce addini an taba addini musulunci bai dame ka ba? Wani tafiya za mu yi? Ai addinin musulunci an ya taba, to a nan ne ka nuna. Shine Shehu Ibrahim yana cewa ashaddu khaya'an wa yati liman da'a wa yaghdabu lil maula ila al haqi yarji'u. Ashaddu haya'an, manzon Allah mai sananin kunya ne. Ana kwatanta kunyan manzon Allah kamar budurwa irin na da. Yawwa, idan mijinta ya sa ta a ɗaki a wannan daren, inda za a tona mata rijiya ta fada ciki, ya fi mata sauƙi malam. Eh, sai ka gani malam, sai ai sati ba a yi hada ido, ido da ita ba, saboda kunya, abun kunya da ta gani. To haka ake kwatanta kunyan manzan Allah. Amma wannan kunyan kar ya rudar da kai ka taba Allah. Wa yagdabu lil maula, yana fushi in an taba Allah. Wata rana wata mata aka yi mata hukuncin zina, za a yi mata rajamu, tana da ciki, tana da kaza, tana da kaza, ta je ta haifu. An zo za a yi mata, tana da jaririya. Aka ce to ya za a yi a nema wannan matan sassauci, ga jariri, ga kaza, ga kaza. Sahabbai sai tausayi ya kama su. To amma waye zai je ya samu manzan Allah? Ka san kowa yana da na kud da kud ai. To akwai Usamatu bin Zaid, Zaidu hibbu Rasulullahi.
A ga masoyin manzo, ai yana manzo Allah yana son sa, manzo Allah yana saurara masa. Sai Zainu ya ji wani gingingin, aka ce ai kai ne makusancin manzo Allah, manzo Allah yana son ka, saboda haka aje a nemi sauƙi mana a wajen manzon Allah, matan nan ai mata ufuwa ko afuwa ko wani rangwame. Sun daura masa kaya amma ya gagara saukewa. Yana zuwa wajen manzo ce Rasulullah, eh wannan matan da ya ce da kaza da kaza da ya ce Zaidu ya ce Usama, Allah ya ce a yi hukunci, kai kuma kana cewa in yi mata sassauci. Ya ce wallahi da na faɗi ma za ta yi sai na yi mata hukunci. To haka addini yake, shi yasa Allah kuma yake kishi in an taba manzon Allah. Kamar zancen ko wani ya zo wajen Sayyidina Ali ya ce ya Ali, mun je wajen manzon Allah an yi mana hukunci, amma ni hukuncin nan ban yadda ba, shi yasa muka zo wajenka a yi mana hukunci. Ce yawwa, daru daru le Husaini Hamidan wara. Ya ce lalle ni ne mai wannan hukuncin, jira ina zuwa. Yana shiga gida aka ce kai don gufa. Wallahi yake ce in ya fito ya same ka a nan sai dai uwarka ta haifi wani. Ya ce haka ne, ce eh, sai ya arci na kare can. Sai na Ali ya fito da takobi, ina yake? Aka ce, ya ce kefero, manzan Allah ya yi hukunci ka zo ka ce bai yi maka ba, ni in yi maka gyara, ai gyaran da zan yi maka kenan. To yanzu ba ya kamata abin da ayi wa masu suka kenan ba. A ce manzan Allah ya ce ka ce karya ne, manzan Allah bai faɗa ba, karya kake, ba Buhari kake karyatawa ba, manzan Allah kake karyatawa. Dan duk malaman duk duniya sun yadda zantuttukan manzan Allah ne a cikin Buhari. A ce ma akwai kurakurai, kurakurai nawa ne a ciki? Kai kaddara a ciki kan Buhari Muslim a ce hadisi ƙwaya ɗaya ne tak mai kyau, to ka ce wa Buhari makaryaci? Ai ba za ka yi kuɗi wannan maganan ƙwaya ɗayan ta wanke wayan nan dubban hadisan yawa. Saboda haka dole ka saurara wa Buhari, saboda me? Akwai zancen manzon Allah ƙwaya ɗaya ingantacce a cikinta. Saboda me? Karyata wannan hadisi ƙwaya ɗayan gwara ka inganta duk dubbai ɗin akan karyata wannan ƙwaya ɗayan. Kamar yadda Dr. Biuke ya faɗa, ya ce wai in an yi maulidi me za a samu? A ce zunubi ko? Kuma su cewa bidiya. Ya ce to shi kuma soyayyar manzan Allah me zai gadar? Aka ce lada ne. Ya ce to ladan son manzan Allah in bai wanke wannan dattin ba, wannan dattin ba ta isa ta wanke ta goge ladan soyayyar manzan Allah ba. Kaga wannan shine magana. To in dai akwai hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce a cikin Sahihul Buhari, to bai kamata a rusa Buhari ba. Lalle Buhari yayi abin kirki saboda ya kawo hadisi ƙwaya ɗaya mai kyau a cikin littafinsa. Balle kuma abin da malamai suke cewa hasanan su yafi sayyi'an su yawa. Wai yanzu wai ya zo ya damfara ce ai Muslim ya ce iyayen manzan Allah. Muslim bai yi dan ya ci mutuncin manzan Allah ba. Saboda me? A cikin hadisan manzan Allah nawa ne Muslim ya kawo na ɗaukaka darajar manzan Allah? Saboda haka duk mutumin da a zamani ya zo ya ce maka hadisan manzan Allah karya ne, shaidani ma ya fi shi shaidanci, ka guje shi. Karatunsa ba albarka, rayuwarsa ba albarka, rayuwar 'ya'yansa da jikokinsa. Yadda aka yi wa Muhammadu Marwa kusaya shi za a yi wa wannan. Dan taba manzan Allah ne abin da yake, ba Buhari yake tabawa ba, ba Muslim yake tabawa ba, ba sahabbai yake, manzan Allah yake tabawa. Kuma isharori da aka samu Buhari da Muslim nan, manzan Allah yana koyawa wane da wane a cikin mafarki suna da yawa. Ibnu Taymiyya da kansa ya ce wani abu in ya sha masa duhu, ya ce zai yi mafarki ya ga manzan Allah, ya tambaye shi hadisin nan ya yake, ce masa ga yadda zaka yi. To saboda haka malam, yan uwa musulmi, mu kula kar wani kawai shashasha ya zo ya raba ka da addinin nan na iyaye da kakanninka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.